Misali mu faɗa ƙaramar hukumar Tudun Wada.
Na'am.
Inda can kuma ta dambarwa ce ta taso tsakanin jam'iyyar nan guda biyu.
Na'am. Da wace da wace?
Da jam'iyyar nan mai ta NNPP, mai kayan marmari kenan ake cewa ko, da kuma ita jam'iyya mai mulki wato ta APC. Ita jam'iyyar APC take zargin cewa jam'iyyar ta NNPP ta zo ta kama hedikwata kusa da gabda, ka gane ko, daura da hedikwatar shugaban masu rinjaye na tarayyar ƙasa, wato Alhassan Ado Doguwa. To yayin da su suke shirye-shiryen zuwa domin buɗe wannan hedikwata tasu, sai muka ji bullawar Alhassan Adam Doguwa a Tudun Wada a yau, inda ya je wani hedikwata sai gabatar da bayanai. To mu sami, amma za mu kira, ya kamata ko da minti ɗaya ne mai kirawo mai taimaka masa na musamman akan harkokin yaɗa labarai, mu ji shin me da me ya faru a wannan guri. Ka san an ce lokacin abu, kaga tun yanzu an fara ba. To mu ji da me da me ya faru a wannan. Bari mu kira shi a wani sufi domin mu ji takamaimai me da me Alasan din ya gabatar da maganganu da. Alaikum Hajji Awalu, kana tare da gidan talabijin Abubakar Rimi mai asin da asin, kuma kai tsaye muke sauraron ka domin mun ji labarin mai girma shugaban masu rinjaye na tarayyar ƙasa kuma ɗan majalisar tarayya da ke kula da Doguwa da Tudun Wada, a Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan a Tudun Wada, inda ya gabatar da wasu jawabai a nan hedikwatar tasa. Me ke faruwa ne, Sufi?
Wato abin da ya faru wannan sharkwata ta jam'iyyar APC, na san al'amura irin na siyasa da suka faru. Sai zama to jam'iyyar adawa wacce ake hamayya da ita ta zo kama ta yi sharkwata a tsallake ta jam'iyyar APC. To wannan saboda shi shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ya ga cewar idan har aka bar wannan sharkwata ta jam'iyyar APC a wannan wajen, akwai yiwuwar a samu saɓani da makamantansu, kuma wanda zai iya kaiwa har a samu zubar da jini da makamantansu. Saboda haka ne shugaban masu rinjayen ya ɗauke wannan sharkwatar jam'iyyar APC din, ya canza mata matsuguni, ta koma can kusa da police station na Tudun Wada, ga masallaci, ga police station, da kuma al'umma a wajen, yadda ba za ta yi alaƙa ko kusanci da ita wancan jam'iyya ta 'yan hamayya.
To in na fahimce ka, yi haka ne dai saboda ta yadda za a kauce ma dukkanin wani abu da ka iya zuwa ya zawo ko?
Eh, ka san mutumin da yake na bakwai a Najeriya, kuma ko ba komai dattijan ƙasa ne shi. Kana kallo fa kwanan nan aka ba shi lambar girmama ta OON. Wannan yana ɗaya daga cikin cewar dattijantaka da girmamawa da hali na dattakun da yake da shi. Ya ce kada ko da mutum ɗaya a ce ya yi kuka saboda wannan jam'iyya da ta zo ta kafa wannan reshe na ta waje. Ya ɗauke wannan sharkwatar jam'iyya, ya canza mata
To. Na'am, to muna godiya, muna godiya Yusuf, muna godiya.
Kuma ya bawa magoya bayan jam'iyyar APC cewar ya ja musu hankali kar wanda ko kara ya daga akan kar wanda ya daga kara akan wato ainihin su yan jam'iyyar hamayya. Mai nasara baya faɗa.
To muna godiya, muna godiya su.
To Awar Sufi, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan fashin baki da aka yi akan wannan taro da aka gabatar a Tudun Wada.
Muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske, Sufi.
To ai Yarima, lokaci ma yayi.